Wanda ya tuna da sallar isha bayan wata isha ta zo, ya ce to akwai wanda ya yi hakan ya tuna tan a irin wannan lokacin, to amma bai ji wannan hukuncin ba sai da aka kwana biyu. Ya dai riga ya yi ta a wancan lokacin, to amma sai da aka kwana biyu sannan sai ya ji cewa hukuncin ba haka yake yi, yadda ya ɗin ba haka ba ne. To rama su zai gaba ɗaya bayan kwana biyun ko kuwa shi kenan?
Kwana biyu na kwana biyu ko kwana biyun Bahaushe?
A kwana biyu na jiya da yau.
Kwana biyu na wannan, to wannan za a iya ɗauke sallah biyar ya batta, wannan ya canja su kawai. Shi kenan. Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma yake cewa algata malam, a cikin karatu ina ji malam yana yawan faɗar cewa ana yi wa Allah kirari ko a koɗa Allah subhanahu wataala. Ce to ya ake yi?
Na?
Ya ake yi wa Allah kirari?
Koɗa Allah ake
ko a koɗa shi, yawa ya ake yi?
In ka ce alhayyul qayyumu ka koɗa shi. Alhayyu alqayyumu ka koɗa shi. La ta'khuzuhu sinatun wala nawmun ka koɗa shi, babu wanda yake da wannan ban da shi. Lahu ma fis samawati wa fil ardi ka koɗa shi. Man zalla zai yashfa'u indahu illa bi iznihi ka koɗa shi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ka koɗa shi. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a ka koɗa shi. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi ka koɗa shi. Wala ya'uduhu hibzuhuma ka koɗa shi. Wa huwal aliyyul azimu ka koɗa shi. Duk abin da ka lissafa na ba mai shi sai shi kaɗai. Ka ce gafirin zambi wa ƙabilin taubi shadidil iqabi zai dauli ka koɗa shi. Wa'annan su ne koɗa Allah. Amma karkai ta jahili da aka ce sai an koɗa Allah, ya ce ranka ya daɗe Allah. Wai addu'a zai ce ke ranka ya daɗe Allah, ranka ya daɗe Allah. Wai zai masa kirari ya koɗa shi a bashi abin da yake buƙata, a ce ai ka kaskanci. To ba nan kar a ɗauki koɗa irin waccan ta jahili da yake ce ranka ya daɗe Allah. Sai dai waɗannan sufofin nasu, sunayensu duk da ilissafa, irin su ashkuru, as-saburu da irin wannan almani'u, almanihu, to haka ake masa. Ko ke ta mu'amala da shi akan wannan. Akwai wani malamin mai yake cewa da nu, in ka je gidan 'yan uwanka aka baka abinci ka karɓi ka ci, ko da akwai naka a gida kar ka ce ina da shi, ka tuna sunan Allah almani'u, wataƙila zai tajalli da wannan sunan abincin naka na gida. Kana zuwa iyalinsa sai an yi wasu baƙi ba shirya, an ɗauki abincin naka an ba su. Ya ce da kullum wannan sunayen nasa mu'amala kake da su koyaushe, kana kallon su a zuci, kana tafiya da shi da wannan. Sannan manihu mai bayarwa ne, ka kula da shi. Fattahu, razzaku, zulquwwati, almatinu, duk ka tafi da shi akan wannan. Alqahiru fawqa ibadihi. Dan kai masa wannan duk ka koda shi. Eh, ka koda shi. Alhamdulillah. Amin.